Mun yadda gwamna yana so ya wani abu mai mahimmanci wa jihar Bauchi. To amma abin nan da za a yi, ai za a yi shi ne domin al'umma. Duk ɗan kama wuri zauna kuma yana da haƙƙi. Duk waɗanda suka kama shago 'yan jihar Bauchi ne, ko da kama wuri zauna suka yi, 'yan jiha ne. Su al'umman nan da abin ya shafa kai tsaye ba wai suna jiran jawabin na'ibi ba ne ko mamu, a'a, shi limami da kansa. Gwamnan jihar Bauchi ya tashi yi wa mutane jawabi, ya ce to al'umma ku yi haƙuri, dukan ku nawa ne, na san abin nan zai taɓa ku, amma ga manufofi na gwamnati, ga abin da muke so mu tsara, ga irin taimakon da muke so mu aiwatar. To amma ka rushe shago, ka rushe duk wani inda ake tsammani za a samu rayuwa, kuma sannan ka ce za a yabe ka ko za a yabi gwamnati ko kuma a bada haƙuri a ce shi kenan, to fa ba a jihar Bauchi ba. To, maganar gaskiya shine ita gwamnati kaman kogi ne. Duk lokacin da ambaliya ta zo, to sai dai ka yi haƙuri. Amma ita gwamnati takan tanadi abin da take ganin zai amfani wa al'umma ne. Amfani wa al'umma shine watakila akwai abin da aka shirya. To amma akan tafi da al'umma ne tare da gwamnati. Ni ra'ayina shine ko da tsarin yana da kyau da kuma manufofi masu kyau a cikinsa, to amma ba a tafi da al'umma tare ba. Na farko kenan. Na biyu, lokaci akan ce ake sallata. Mun yadda gwamna yana so ya wani abu mai mahimmanci wa jihar Bauchi. To amma abin nan da za a yi, ai za a yi shi ne domin al'umma. To tunda abu ne na al'umma, mukan duba wanne yanayi al'ummarmu suke ciki, yaya tattalin arzikinsu yake, yaya kasuwancinsu yake, yaya ma'aikatansu suke, ya cimaka da rayuwa take a gare su. To wannan dalili shine yasa shi gwamnati ko gwamnati take jin ƙorafe-ƙorafe na al'umma a kai, saboda an daɗe da barin talaka ba a kyautata masa, ba a bashi abubuwan da yake buƙata a lokacin da ya fi buƙata. Kuma sai aka shiga wani tsari wanda gwamnatin tarayya shi ita ta haifar da wannan, na janye tallafin man fetur, wanda ya sa al'umma suka yi ta tunanin ƙagowa hanyoyin da za su ci abinci da sana'a domin su riƙe iyalansu, su kuma samu rufin asiri da yake gudana a tsakaninsu a matsayinsu na al'umma. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ka ga mutane da dama sun kama shago, sun yi abubuwa, wasu ma ba su tambayi gwamnati ba, domin tunda kana jin yunwa kuma ba wajen gwamnati za ka je ta baka ba, in ka ƙago wani abu na rayuwarka, to da ya kamata a kyautata maka kai ma. Sannan ya kamata idan gwamnatin za ta yi, to sai ta duba lokacin. Domin an ɗebo ayyukan sun yi faɗi, ga babbar gada da ake so a yi a cikin gari, ga sauran wurare da gwamnati ta ɗebo take so ta kyautata duk rayuwar al'umma. To amma ya yi wuri a haɗa wayannan abubuwa da halin da mutane suke ciki. Wurin da ya yi shine idan ka ɗauki aikin hanya kaɗai ya ishi garin Bauchi a yanzu, kuma har yanzu ya taɓa rayuwar wasu, iya wannan kawai. To amma da abin da ake tunani shine ba a ce gwamnati ta yi laifi ba, amma suna cewa wai kama wuri zauna. To duk ɗan kama wuri zauna kuma yana da haƙƙi. Na farko, duk waɗanda suka kama shago 'yan jihar Bauchi ne, ko da kama wuri zauna suka yi, 'yan jiha ne. Na biyu, wataƙila akwai gudunmuwarsu mai ƙarfi a kasancewarsa gwamna, sun jefa masa ƙuri'a bisa soyayya. Na uku, wasu ma suna gadara cewa ai gwamnatinsu ne, shine yasa suka je suka yi shago a inda suke ganin ya dace ko bai dace ba. To na huɗu kuma, idan ka duba yadda mutane suka ɗauki abin da muhimmanci don tallafawa rayuwarsu, to ya kamata a ce an ɗan ɗaga ƙafa. To na huɗunsu kuma shine duk inda ka ce kama guri zauna ne, an san na gwamnati ne, shi kansa wanda yake zaune a wurin ya san ba nashi ba ne. To amma idan ka zo ka raba shi da tattalin arzikinsa, kana jin zai yabe ka? Saboda haka, kamar yadda 'yan kare muradu suke faɗa cewa ai gwamna yana da kaza, gwamna an su al'umman nan da abin ya shafa kai tsaye ba wai suna jiran jawabin na'ibi ba ne ko mamu, a'a, shi limami da kansa. Gwamnan jihar Bauchi ya tashi yi wa mutane jawabi.
Ya ce, "To al'umma, ku yi haƙuri, dukan ku nawa ne, na san abin nan zai taɓa ku, amma ga manufofi na gwamnati, ga abin da muke so mu tsara, ga irin taimakon da muke so mu aiwatar." To wannan zai sa su al'umma su ɗauka cewa eh, lalle gwamnati tana tare da su, kuma sun san abin ya musu ciwo. To amma ka rushe shago, ka rushe duk wani inda ake tsammani da a samu rayuwa, kuma sannan ka ce za a yabe ka ko za a yabi gwamnati ko kuma a bada haƙuri a ce shi kenan, to fa ba a jihar Bauchi ba. Ƙarfin tattalin arzikinmu bai kai haka ba. Na biyu, wayannan mutane da suke ta wayannan abubuwa ba su dogara a jikin gwamnati ba. Na ukun su, yanzu abin da muke tsoro ya fara haifar da kansa a cikin gari. Yanzu a ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga an ƙwace wayarka ko an haura gidanka ko kuma an je ana maka fashi ko wasu abubuwa dai ga su nan suna ta faruwa wanda za ka yi mamaki da babu irin wannan. Yana da nasaba da wannan, domin wanda yake ciyar da yara guda biyar, wataƙila damu ya samu asirinsa ya ruhu, sai ya zamanto yaran da yake da su su ma sun bar shagon, shi ma bai san ina yake ba, jari ya ƙare, yau da gobe yana ci ko ba inda zai je, basira ta toshe. Saboda haka wasu ma wannan ya taɓa rayuwarsu da tunaninsu, wasu ma ana neman hankalinsu ne, wasu kuma suna nan suna ta kuka, wani kuma ya ma faɗi rashin lafiya. To saboda haka idan an duba alherin da yake ciki, to kazalika kuma sai a duba ya abin ya shafi su kansu al'umma ɗin, ta yaya zai iya zama musu alheri a gaba. To da ba gaba ɗaya kamata a ɗauka ba, da sai a ɗauki inda ake ganin idon gwamnati da al'umma da baƙi ya kai gurin, to sai a fara da wurin. In kamar Wunti ne, to sai a fara da Wunti misali. A Wuntin nan sai a gaggawa wata ɗaya biyu bayan ka biya mutane, sai a tsara abin da gwamnati ke so. Shikenan sai a biya mutane, a taimaka musu, sai wurin ya zama birni. Wanda yake gefe in ya ga abin da ya faru a Wunti, to zai yi sha'awa ma cewa abin nan ya zo gare shi. Saboda haka aka ɗauka ana yi ɗaya biyu, ai ba rana ɗaya Rome ta girma ba. Haka Bauchi da ba haka take ba, sai da aka ɗau shekara da shekaru ana yi. Har mun ba da misali muka ce ko su Sardauna da Tafawa Ɓalewa da suka je neman mulki, da suka ga arewa ba mu nuna ba, suka fito da hikima suka ce, "A mu ba mu yarda da wannan mulkin a yanzu ba, a ɗaga zuwa shekara ɗaya biyu." Hikima shine mu zo mu samu ilimin zamani, mu kuma tura yaranmu da yayanmu su je su ƙaro ilimi domin su samu madafin iko. To bare kuma abin da ya shafi tattalin arziki da rayuwar al'umma. Saboda haka wannan ko da akwai kyakkyawan manufa, to da ya kamata ana yi kuma ana aiwatar da wani abu wanda zai sa mutane su gamsu da abin da gwamnati ta yi. Mafita na farko shine su wanda abin ya shafe su, kar su ce da su jira gwamnati sai ta yi musu wani abu, su yi wa kansu shugabanci. Shugabancin nan ya zamanto ko a fannin sana'a, masu walda su yi shugabanci, masu abinci su yi shugabanci, masu tela, masu, in ka samu wannan shugabancin sai su yi haƙuri su kuma da shugabancin da za su yi, sai zamanto suna da ƙarƙashin inuwa guda ɗaya. Wannan shine zai ba su murya guda da kuma faɗan matsalolinsu da kuma ba da shawari wa gwamnati akan hanyar da tafi dacewa wajen aiwatar da manufofin da gwamnati take buƙata. Na biyu, su ya kansu su yi wa kansu rijista. Shago nawa ne daga nan Wunti zuwa gari kaza, mutane nawa abin ya shafa, sai a ɗau sunayen mutane da kuma la'akari da irin dukiyar da take ciki, wataƙila mutumin ya yi asara. Duk sai a haɗa. In ma wannan shugabancin in sun yi, sai zai ba su dama su sadu da ɓangaren gwamnati, su duba ɓangaren gwamnati shin sun yi rijistar mutane wanda abin ya shafa. In an yi, su ma ga nasu, su ma ga nasu, sai a tantance, sai a duba. To ta nan ana tafiya tare, ba za ka ji ƙorafi ba, gwamnati ba za ta zo ta ce ta yi kaza, a wani ya fita gidan rediyo ya ce a shi ba a yi kaza da shi ba. To shugabanci ta ɓangaren waɗanda abin ya shafa yana da muhimmanci. A ɓangaren gwamnati yana da kyau in ta dawo, in Allah ya sa sun yi shugabancin, su zauna. In kuma ba a yi shugabancin ba, tunda harka ce ta siyasa, to a zaƙulo waɗanda ake ganin sun yi kama da shugabanci. Misali, in ka ɗau hanyar Wunti zuwa can Ƙofar Wambai, sai a duba, ai ba za a rasa fitattu dattawa masu nutsuwa guda ɗaya biyu ba. To sai a ɗauko ɗaya ɗaya, biyu biyu daga wajen su, sai gwamnati ta zo ta zauna da su. Idan ta zauna da su kuma sai ta faɗi abin da take ganin ya dace, kuma sannan sai a bi tsarin da ake ganin za a bi don sauƙaƙa wa mutane. Amma a halin da ake ciki a yanzu, a gaskiya an shiga wani hali wanda ita gwamnati tana ganin gari ya yi fili, to amma kuma filin ya fi yawa ga rashi wanda duk abin ya shafa.
Kuma harkokin kasuwancinmu daman gajere ne, sai albashi. To amma da za ka samu kai da kake zaune a gida ma da irin wannan tsarin, za ga cewa da in ruwa kake saya a nan a ƙofar gida in 200 ne, to sai ka biya 500 an je Wunti a siyo maka ruwan da yake 250, yanzu ya zama maka 1000. To kaga irin wayannan abubuwa ne wanda da ya kamata a ce an yi nazarin su, domin yanzu duk wani ɗan ƙaramin cefane da za ka yi a kusa da kai, to yanzu ko ka je Muda Lawal ne, ko ka je Wunti, ko kuma ka tafi Central Market, to dole ne kuɗin abin hawa ya ƙaru, kuma kuɗin cefane ya ƙaru. To musamman kuma gari irin Bauchi, garin jihar albashi. Saboda haka a gaskiya gwamnati yana da kyau ta hanzarta shigowa da kuma kalamai masu shiga jika da kuma ban haƙuri don al'ummar su ne, a ba su haƙuri, saboda ai abin da suke zama ne nan ciyarwa suka rasa. Saboda haka ba ƙaramin asara suka yi ba, ko da suna da laifi ne sun yi kama wuri zauna, to duk ɗan kama wuri zauna yana da haƙƙi a wajen gwamnati da shi ƙashin kansa a matsayinsa na ɗan ƙasa.